No, we're just starting the event. Afia, we're just starting the event. No.
Hello, where are you?
It's GT. GT, GT.
Hello, where are you? Where are you? Come and come inside now. The second phone, we use it now.
Yes, sir.
The second microphone, we are going to use it. Enter, enter, enter. Eh? Where is the person? I said the second microphone, I want to use it.
Remember to put it on silent when you are done, so that it will not. See, I think it's moderating.
الرحمن الرحيم. الحمد لله على أي حال، فإنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا هذه وأخلفنا خيرا منها. Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, His Excellency Kashim Shettima, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa ga halin da muka kasance a wannan lokaci, kuma muna maraba da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo ka, kai da wannan jama'a taka da suka rako ka domin gabatar da wannan ta'aziyya a wannan gida na shugabanmu, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya kafa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yake wato tare da kai a yanzu. Sannan tare da shi domin karɓar wannan ta'aziyya akwai sakataren majalisar malamai ta ƙasa, Barista Aliyu Alhassan Sange. Sannan kuma akwai National Director Janar na rundunar 'yan agaji, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe. Sannan kuma akwai shugaban majalisar gudanarwa ta jihar Kano, Alhaji Sadis A Yahaya. Akwai mataimakin darakta janar na rundunar 'yan agaji, Alhaji Ibrahim Shu'aibu. Sannan kuma akwai sakataren majalisar agaji ta ƙasa, Ustaz Honorable Muhammad Muhammad Abubakar. Sannan cikin 'ya'yan marigayi Sheikh Sa'id Hassan Jingir akwai biyu daga cikinsu, Alhaji Mansur Sheikh Sa'id Hassan Jingir, akwai kuma Alhaji Faisal Sheikh Sa'id Hassan Jingir, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddari ya koma ga Ubangiji, wato ya bar 'ya'ya 27, mata huɗu, jikoki 138. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa rahama ya gafarta masa. Don haka yanzu za mu mai da abu
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Deputy Governor of Plateau State, the Deputy Chief of Staff to Mr. President, the Right Honorable Ahmed Idris Wase, former Deputy Speaker of the Federal House of Representatives, the Honorable Minister of State for Regional Development, the Special Advisor to Mr. President on General Duties, our leader, Sheikh Muhammad Yahya Jingir, and other top leadership of the Jama'atul Izalatul Bid'ah wa Iqamatis Sunnah, our security leaders who have helped us to navigate our way here. General, we are most grateful. CP, we are most grateful. We are here at the behest of Mr. President, President Bola Ahmed Tinubu, to condole our leader, Sheikh Muhammad Yahya Jingir, and the family and the entire Ummah over the sad loss of Sheikh Saidu Hassan Jingir. When I mentioned the passage of our leading cleric to His Excellency Mr. President yesterday, he said, "Please go on my behalf and condole Sheikh Jingir." May Allah grant the soul of Sheikh Saidu Hassan Jingir eternal rest and reward him with his Al-Jannah Firdaus. And may Allah also grant the family the fortitude to bear the irreparable loss. May Allah usher in an era of peace, stability, and social cohesion and progress in Jos, in Plateau, and the nation at large. We are talking with Our Excellency in the car, social cohesion and tolerance should be the bedrock of intercommunal relationships in Plateau. Sheikh Jingir, mun zo daga shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu, mu zo mu maka ta'aziyya, mu yi ma al'ummar mu ta'aziyya bisa babban rashi da aka yi na Sheikh Saidu Hassan Jingir. Jiya bayan sallan Juma'a na sanar masa da rasuwa, ya ce hakika dole ka je Jos. Ba abin da za a zauna a yi ta'aziyya a waya ba ne, ya cancanta mu girmama Sheikh Jingir, ka je Jos a madadina, ka yi mishi ta'aziyya, ka yi wa iyalan ta'aziyya. Allah ya sa ya huta, Allah ya ba shi Aljanna Firdaus. Wa mu da muka aka bar mu, Allah ya sa mu mu cika cikin imani. Allah ya ba kasan mu lafiya da abin da lafiya zai ci. Allah ya sa mu samu bunkasan arzikin noma a bana. Salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu ta'ala.
Alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu mai da abin magana ga Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ƙasa. Akramakumullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Najeriya, Kashim Shettima, a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kai da waɗannan manyan jagorori, musamman gwamnan jihar Filato wanda mataimakiyarsa take wakiltarsa, da jama'ar da kuka taho ga baki ɗaya, ina maraba da ku da kalmar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya muna yabon Allah, muna ƙara gode masa bisa ga tarbiyyar da ya mana ta musulunci, wadda imani ya nuna akwai ginshiƙai guda shida: الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. Wannan imani da ƙaddara wanda yake shine na cikon shida da Allah ya wajabta mana mu sani, rayuwar duniya wata rana abu mai daɗi zai sami mutum, wata ran mai ɗaci. Ba wanda zai faru sai Allah ya nufa. Kuma ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka mun yi imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani Sheikh Sa'id Hassan Jingir ba zai zo yau ba, domin kwanansa ya ƙare a ranar da ya koma ga Allah. Mu kuma da muke nan bai rufe mana namu kabarin ba, wanda namun ya zo mu ma ranar za mu koma ga Allah. Muna roƙon wannan addu'o'i da mai girma shugaban ƙasa ya yi, wanda mataimakinsa ya zo ya gabatar da ta kansa da ɗan rakiya ya yi, Allah ya karɓa mana waɗannan addu'o'i. Allah ya ji ƙan Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ya jibinci al'amuransa bayansa. Daidai wannan lokacin kuma nake ƙara bin tsari na dokar Allah cewa idan mutum ya yi muku abu mai kyau, to ku gode masa. Man la yashkurun nasa la yashkurun Allah. Wanda ba godewa mutane ba ya gode Allah. To mu muna gode Allah. Saboda haka muna farin ciki da Allah ya ba mu jagorancin da muke ciki yanzu ƙarƙashin wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, wanda sun yi la'akari da dokar da Allah ya sanya wa dukkan shugaba musulmi: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Allah ya ce وجعلنا منهم, tun annabawan farko da al'ummomin farko mun sanya musu a'immatan, shugabanni, yahduna, suna shiryar da jama'ar su, wato da dokokin Ubangijin nan, bi amrina, da umarninmu, lamma sabaru, lokacin da su shugabannin suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, sun kasance game da ayoyin suna da imani na sakankancewa. To ranka ya daɗe, a madadin al'ummata da jama'ar mu a wannan jiha ta Filato, mu al'ummar musulmi da kiristocin da wanda ba musulmin ba, ba kiristocin ba, na faranta maka rai da cewa zaman lafiyar mu ya inganta, ya kankama, ba sai na nemo shaidu ba. Wanda ya ga wanda aka raka a Sheikh Sa'id Hassan Jingir zuwa makabarta ya san ba sai na yi wahalar faɗa ba. Ba ɗaya daga cikin al'ummar wannan jiha da bai zo ba, domin ranar da ya cika za a kai shi gidansa na gaskiya, sai Sai da Jos gaba ɗaya ta tsaya cak saboda dandazon bayin Allah daga ko'ina, wanda mutum ya sani da wanda ma baya zato, suna ce Allah ya ji ƙan Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya rahamshe shi, sa ya huta. Kuma jagororin tsaro na 'yan sanda da sojoji da daɗe sun zo sun gabatar da wannan ta'aziyya, sun yaba mana game da tsarin wa'azozin na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da sauran malamai mai jawo jama'a zuwa ga haɗin kai da son juna da zaman lafiya da gina ƙasa a fagen ilimi da noma don cin halal da sana'o'i, wanda idan gwamnan jihar Filato ya zo ya jaddada irin waɗannan a wannan guri da muke tare da ku. Ina daɗa nanatawa, kuma mun ji daɗin da gwamnatin ku take tausaya mana, kuma Allah ya taimaki gwamnatin nan kuna saurare. Abubuwan duk da suka dame mu, mutane na in suka taho miliyoyi kaza da kaza, sun cewa ku haƙuri, wannan gwamnati mai saurare ce. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na zo gurin mai girma shugaban ƙasa na gaya mar damuwoyi, kan ya dawo ma ya saurara ya yi. To haɗuwar ku, kuna musulmi da kuka san wajabcin adalci, sai da ga gwamnatin ku nan ta Muslim Muslim, amma da musulmin da kiristan da wanda ba musulmin ba, ba kiristan ba, kun kawo wa Najeriya haɗin kai da gudunmawa, ba ɗayan da babu shi a wannan gwamnati. Kuma kuna ƙoƙarin ku gina noma, ku gina kiwo, hanyar zaman lafiya. Sannan ina faranta muku rai da cewa ni da nake shiga birane da ƙauyuka, gidajen karkara da gonaki, to na ga lallai gwamnatin ku ta ci nasara, tsaro yana kyau. Ba za ka ga ba zan iya fita in tafi har gona in je in yi abubuwa in dawo lami lafiya ba. Na biyu, koke-koken da aka yi kwanakin baya na ta zuwa ina gaya muku, to Allah ya sassautar da tsada, abinci ya ragu, tsaro ya ƙara inganta. Muna godiya da kiran da muka yi ƙarshe-ƙarshen nan cewa tsakaninmu da Kaduna da Zaria da Kano gargada na damunmu. Kan in ce ne wannan aiki sai ga shugaban ƙasa tare da wannan majalisa taku mai albarka wacce sun ɗauki wannan aiki za su kashe biliyan 33. Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafe ku. Kuma ni na ya sa min son ku, Allah ya sa muku sona, kuma Allah ya sa mana karɓuwa a gurin mu Umar musulmin da kiristocin jihar da wanda ba na jihar ba. Wato za ka ga muna wa'azi wani na ce kun yi da zafi, amma wanda ake ce da zafin masu ga su gaba ɗaya suna ce Allah muku albarka, mun gode, kun gaya mana gaskiya. To Allah ya taimake ku wanda Allah ya kawo ku lafiya, kuka sauka kuka zo kuka tausaya mana. Allah ya tausaya mana da mu da ku gaba ɗaya. Kun tashi komawa, ina roƙon Allah, Allahumma inna nas'aluka fi safarihim hada albirra wa taqwa wa min al-a'mali ma tarda. Allahumma hawwin alaihim safarahum wad'i anhum bu'da safari. Allahumma inna na'udhu bika min wa'sa'i safari wa ka'abati al-manzil wa su'i munqalabi fil mali wal ahli. Na yaba muku riƙe ƙa'idar musuluncin nan, kar ku wasa da shi, domin in ku riƙe ƙa'idar musulunci ba za ku cuci musulmi ba, ba za ku cuci kirista ba, ba za ku cuci wanda ba musulmin ba, ba za ku cuci wanda wato shi ba kiristan ba ne, don ku shugabanni ne na kowa da kowa. Wannan riƙon Muslim Muslim da kuke yi, Allah ya ƙara muku albarka. Yin gaskiyarku da adalcinku zai daɗa yaɗa Islam ɗin ya fahimtu a ƙwaƙwalwar dukkan mutan Najeriya har waje. Muna godiya yadda kuke Yara ayyuka wanda kuka daƙile ƙwayoyi masu buga mana hankalin yara. Wannan abu ba mai biyan ku sai Allah. Allah ya sa dukkan mu zamanto ɗan firdausi da rahamar Ubangijinmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi. Ranka daɗe mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, cikin waɗanda suka tarbe ka a wannan falo, wanda mai girma mataimakiyar gwamnan jihar Plateau ta taho da su, akwai ɗaya daga cikin 'yan majalisarmu na wannan jiha, Dr. Adamu Aliyu, wanda yake wakiltar wannan nahiya da gidan Fadilatu Shehu ke ciki. Sannan kuma ga kwamishina na ruwa, wato Alhaji Bashir Lawan Datti, da kuma mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, Honorable Chris John. Allah ya saka da alkhairi. Don haka za mu mai da abin magana ga Barista Aliyu Alhassan Sange domin ya yi muku addu'a. Yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ƙara mata albarka.
Mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna maka godiya da ka kawo wannan jagora a madadin shugaban ƙasa. Muna roƙonka ya Allah, ayyukan da suka gabatar Allah ka karɓa. Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ka zaunar da ita lafiya. Allah, muna roƙonka wannan jiha ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan hukumominmu gaba ɗaya ka zaunar da su lafiya. Waɗanda duk suka ba da gudunmawa wajen zuwan wannan ta'aziyya, Allah ya saka musu da alheri. Allah, muna roƙonka ka yi wa wannan ƙasa albarka. Allah, muna roƙonka ka yi wa wannan jiha albarka. Ya Allah, muna roƙonka ƙananan hukumominmu, musamman wannan ta Arewa, Jos ta Arewa, Allah ka yi mata albarka. Waɗannan jagorori, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su. Allah, muna roƙonka wannan jagora namu shugaban ƙasa da mataimakinsa, Allah ka ƙara musu kariya da haɗin kai. Allah ka ƙara musu kariya da haɗin kai. Waɗannan jagorori da suka rufa wa shi mataimakin shugaban ƙasa, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, ka ƙara musu kariya, ka yi musu albarka, ka yi wa iyalansu gaba ɗaya albarka. Malam Ashek Sa'idu Hassan Jingir, Allah ka yi masa rahama. Allah, muna roƙonka ka yi wa zuriyarsa albarka. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu, ka ƙara mana albarka. Jagororin nan na security duka, musamman ma waɗanda suke wakilan GOC da muka yi wannan jana'izar ma da su muka yi, Allah ya saka da alheri. Mun gode GOC. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نضل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
You see, you won't, Oga stop, you won't get Oga o. He's entering the car inside. He's entering inside. You can't get him here. He's entering the car from outside.
Eh, shi ne ai, bari mu je.
Yawwa. Ka zo gaba. Ka zo. Zo sala, zo ne. Keep coming. Keep coming. Go,
Let's go, Commander.